Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Hauwa da kanin labaran.
Dokar 'yancin zama ɗan ƙasa ta hanyar haihuwa a Amurka ta haifar da muhawara a shari'ance da ma a siyasance. Jakadan Amurka a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff ya gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya sanar da samun rahoto kan dakatar da muhimman shirye-shirye da aka dakatar da su da Amurka ke tallafawa.
Kanin labaran duniya kenan. A cikin shirin kuma za a ji irin fargabar da mahukunta da masu fama da cutar sida suka tsinci kansu a ciki a Najeriya sanadiyar dakatar da tallafin magunguna da WHO take basu.
Wannan mataki da gwamnatin Amurka ta ɗauka abu ne wato wanda ba zai wa ƙasashen Afirka daɗi ba. Kuma wannan shine fargaban da wasu ƙasashen Afirka suke da shi dama, cewa idan shugaba Donald Trump ya ci nasara, za a fuskanci irin wannan.
Sannan wani mai sharhi akan al'amuran siyasar duniya ya yi tsokaci akan ficewar ƙasashen AES daga ƙungiyar ECOWAS. Bayan nan kuma za mu gabatar muku da shirin Domin Iyali tare da Grace Alheri Abdu. Amma idan yanzu Hawa za ta fara da karanto mana labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Dokar shugaban ƙasa da ta bayar da umarnin kawo ƙarshen 'yancin zama ɗan ƙasa ta hanyar haihuwa a Amurka ta haifar da muhawara a shari'ance da ma a siyasance, da haifar da tambayoyi game da dokar tsarin mulki ta 14 Amendment da kuma adadin ƙarfin da shugaban ƙasa ke da shi. Sashen dokar tsarin mulki na 14 Amendment ya tabbatar da zama ɗan ƙasa ga duk mahalukin da aka haifa a Amurka. A yayin da yake rattaba hannu kan dokar, shugaba Trump ya ce, "Kamar yadda kuka sani, ƙasar mu ce kaɗai a duniya ke da irin wannan tsari na 'yancin zama ɗan ƙasa ta hanyar haihuwa, sannan ko kusa hakan bai dace ba. To amma dai za mu gani. Muna jin cewa muna da hujja mai ƙarfi, kuma akwai wasu mutanen da suka so aiwatar da hakan tun a gwamman shekaru." Ƙasar Amurka da ɗaya ce daga cikin kimanin ƙasashe 30 da ke ba da dama zama ɗan ƙasa a nan take ga waɗanda aka haifa a cikin ƙasar ta, da suka hada da ƙasashe irin su Brazil, Mexico, Canada da sauran wasu ƙasashe. A yau Laraba jakadan Amurka a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff ya gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da nufin ƙara ƙarfi ga 'yar laɓuɓɓar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas a Gaza, bayan shafe sama da watanni 15 ana tafka ba ta kashi. Daga bisani Witkoff, wanda ya taka muhimmiyar rawa wajen saisaita yarjejeniyar ta makonni 6, ya duba wata hanya mai faɗin kilomita 6 da ke kewayen Gaza, inda ma'aikatan samar da tsaro da Amurka ta ɗauka haya ke sa ido kan dawowar Falasɗinawa da aka ɗaiɗaita komawa gidajensu. Witkoff shine jami'in Amurka mafi girman mukami da ya ziyarci Gaza a cikin shekaru. Witkoff ya shaidawa kafar labaran Fox a makon jiya shirinsa na ziyartar hanyar Philadelphia da ke kusa da kan iyakar Gaza da Masar. A yau Laraba shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ya samu rahoto kan dakatar da mahimman shirye-shirye da a yanzu aka dakatar da su da Amurka ke tallafawa. Shugaba Trump ya dakatar da bayar da tallafi ga duk wasu shirye-shirye na tallafawa ƙasashe na tsawon kwanaki 90 domin ya tantance tallafe-tallafen. Zelensky ya ce ɓangarorin da dakatar da tallafin ya shafa su ne ɓangaren makamashi, ayyukan tsafin sojoji da tsallake kan iyaka. An buƙaci jami'an Ukraine da su ci gaba da binciken wuraren da lamarin ya shafa. A wani labarin makamancin wannan, a yau Laraban ne Rasha ta ce ta harbo jiragen Ukraine marasa matuki guda 104 a cikin dare da suka kai hari a wurare da dama da ba kasafai dakarun Ukraine ɗin ke kaiwa hari ba da ke cikin ƙuryar Rasha. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To kafin Hawa ta karanto mana kashin labaran duniya na biyu, yanzu za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya. Rattaba hannu akan umarnin zartarwar shugaban ƙasa da Donald Trump ya yi ya shafi ɓangaren tallafi daga ƙasar Amurka take baiwa ƙasashen duniya da dama. Bangaren lafiya na daga cikin fannonin da ƙasashen duniya suke cin gajiyar tallafin makudan kuɗaɗe da yanzu Amurka ta janye daga Hukumar Lafiya ta Duniya. Dalilin da ya sa WHO ta yi gargaɗi ga ƙasashen da ke cin gajiyar tallafin, musamman ma a ɓangaren tallafin magungunan HIV. Wakilin Muryar Amurka a yankin Niger Delta a Najeriya, Lamido Abubakar Sakkwato, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Ƙungiyar kula da lafiya ta duniya wato WHO ta ja kunnen ƙasashen duniya da suka hada da Najeriya kan cewar janyewar tallafin gwamnatin Amurka da take baiwa ƙasashen duniya domin taimaka ma masu ɗauke da cutar nan ta HIV wato X ba ƙaramin bala'i ba ne da kuma koma baya. Hukumar dai ta kula da lafiya ta duniya ta ce wannan mataki na gwamnatin Amurka na janye wannan tallafi zai yi tasiri mai muni matuƙa kan miliyoyin mutane masu ɗauke da wannan cutar ta HIV X, wanda alƙaluma suka tabbatar da cewar masu ɗauke da wannan cutar ta HIV X ta kai akalla 1,900,000 da ke karɓar magunguna kawai. Malam Sada Ibrahim Durbawa mai baiwa gwamnan jihar Sokoto shawara ne kan cutar ta HIV.
Da yake muna aiki da kungiyoyi na duniya taimakawa da ƙasa da ƙasa wanda ke suna ba da tallafi abin da shahi shi cutar kanjamau da tarin fuka.
Abu ne wanda zo ba zata kuma ya kan shahi kona.
So a halin da yanzu akalla dai mun ɗauki matakai masu ƙarfi, kuma wannan abu bai shahi abin da ya shahi zama da magani da kuma sauran kulawa da ake da marasa lahiya mu waɗanda ɗauki da wannan matsala ta rashin lahiya mai karwa garkuwar jiki da kuma.
Hakan kuma na ji ta bakin masu ɗauke da wannan cutar ko sun fahimci halin da aka shiga, ga abin da suke cewa.
My opinion is that Africa should wake up. We should not depend on Europe alone. Brain up ourselves, take up our thinking cap and bring up good ideas that will help us to start funding for themselves.
Sunana Victor Daniel, muna sane sarai na matakin da gwamnatin Amurka ta ɗauka kan ba da tallafi ga mu da muke ɗauke da wannan cutar ta HIV X. Amma dai ra'ayina shine ƙasashen Afirka su mai da hankali su daina dogara da tallafi da ke fitowa daga ƙasashe daban-daban na duniya. Yanzu kuma za mu shiga wani yanayi musamman na ɓangaren ba da magunguna kyauta da ake. Ita ma wata da ke magana a madadin masu ɗauke da wannan cutar a yankin na Niger Delta ta ce.
My name is Joy Blessing. I'm speaking on behalf of those that are HIV victims. Now that the US government has stopped funding for their caring and for their upkeep.
Tana cewa ne, sunana Joy Blessing, kuma ina magana ne a madadin masu ɗauke da wannan cutar a yankin na Niger Delta.
So I'm speaking on behalf of them because most of them now, not most, all of them now in Nigeria, they are now affected with the problem.
Muna sane da cewar hukumomin Amurka sun dakatar da ba da kowane irin tallafi musamman na magani ga ƙasashen Afirka.
So we are speaking on those that are still hidden, that they should come up and talk on.
Hakan kuwa zai haifar muna babban ƙalubale. Wannan lamarin dai ya shafe mu matuka a Najeriya, kuma a yanzu yau mu ya kai kusan miliyan 2. Muna kira ga hukumomin Najeriya da su sauya salo. Masu sharhi akan al'amuran yau da kullum tuni suka fara tsokaci kuma suka tabbatar da cewar lalle za a rina. Ƙasashen Afirka ba su ji daɗin da matakan da gwamnatin Amurka ta ɗauka ba. Dr. Abdulkadir Suleiman Muhammad mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum a Najeriya.
Wannan mataki da gwamnatin Amurka ta ɗauka abu ne wato wanda ba zai wa ƙasashen Afirka daɗi ba. Kuma wannan shine fargaban da wasu ƙasashen Afirka suke da shi dama cewa idan shugaba Donald Trump ya ci nasara za a fuskanci irin wannan, lura da cewa shi mutum ne wanda bai yarda da a dinga amfani da arzikin Amurka ana tallafawa wasu ko azurta wasu ba, shi kullum yana cewa Amurka farko. Wannan kuma ya kamata ya zama darasi ga shugabanninmu na Afirka.
Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka daga Fatakwal a Najeriya.
A gaida na mutan Sokoto da wannan rahoto. To nan gaba kuma za a ji wata tattaunawar da muka yi da wani mai sharhi akan al'amuran siyasar duniya a game da ficewar ƙasashen AES daga ƙungiyar ECOWAS. Yanzu dai ga Hauwa da sauran labaran duniya.
A wata fafatawar sauraron tabbatar da babban jami'in ƙasa a fannin lafiya Robert F. Kennedy Jr. ya yi tatagurzar amsa tambayoyi game da yadda zai sauya tsarin Medicaid ko Medicare, shirin kula da lafiyar nan na gwamnati da miliyoyin masu buƙata ta musamman da marasa ƙarfi da tsaffin Amurkawa ke amfani da shi. Ɗan jam'iyyar Republican Sanata Bill Cassidy na Louisiana, wanda likita ne da ya taka rawa wajen zaɓe da yin nasarar Kennedy, ya riƙa gurza shi da neman ya bayyana tsare-tsaren da yake da shirin aiwatarwa wajen sake fasalin shirin da miliyoyin dalolin masu biyan haraji da ke kula da samar da kiwon lafiyar kimanin mutane miliyan 80 da ya hada da yara a Amurka. 'Yan Republican sun ce mai yiwuwa su buƙaci zabtare babban kaso kan shirin na Medicaid domin samar da kuɗi ga tsare-tsaren Trump.
A ranar Laraban nan wani babban jami'in Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ya yi jan hankali kan cewa shafa cutar polio a ƙasashen Afghanistan da Pakistan, ƙasashe biyu kacal da suka rage masu ɗauke da cutar da ta ƙici ta cinyewa, na fuskantar barazana sakamakon dakatar da samar da kuɗaɗe daga Amurka. A yayin wani taron manema labarai ta yanar gizo, daraktan yanki Han Bilke ya jaddada mahimmancin rawar da Amurka ke takawa a ɓangaren tallafin kuɗi ga ƙoƙarin ƙungiyar na sa ido kan cutar polio da ma ɗaukacin cututtuka masu yaɗuwa, musamman a wannan yanki. A makon jiya ne dai shugaban Amurka Donald Trump ya ba da umarnin dakatar da kusan duk wani tallafi na waje na tsawon kwanaki 90 domin ba gwamnatinsa damar tantance ko za ta ci gaba da bayar da kuɗi ga ɗimbin ayyukan jin ƙai da na ci gaban ƙasashe da shirye-shiryen tsaro da ke samun taimako daga Amurka. Haka zalika, a ranar farko da Trump ya koma fadar White House, ya sanar da ficewar Amurka daga Hukumar Lafiya ta Duniya WHO.
A gaida Hauwa Sharif da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A jiya Laraba 29 ga watan Janairun 2029 ne wa'adin ficewar ƙasashen nan uku na yankin Afirka ta Yamma daga ƙungiyar ECOWAS ko kuma sai dai yawo ya cika. A wata hirar da na yi da masani kuma mai sharhi kan al'amuran siyasar duniya, Farfesa Khalifa Dikwa, akan yadda ficewar ƙasashen zai yi tasiri a ɓangaren tattalin arziki, zirga-zirga da tsaro tsakanin ƙasashen ECOWAS da AES, ya ce.
Mu fara da maganan tsaro. Maganan tsaro da yanzu duk ma haka akwai ƙungiyar da aka hada na multinational sojoji na Niger da Nigeria da sauransu suna da yawa. Duk ƙasashen da kewaye da tafkin Chadi ɗin nan suna da soji nasu wanda aka tare suke. Fitan nasu duk ma ba zai shafi sauran abin da za su yaki ta'addanci da shi ba, domin in ba a hada baki gaba ɗaya ba, yaki da ta'addanci ba zai yi, domin za su iya su fita daga nan su zo nan. Duk da cewa ƙasashen uku ɗin nan gaba da sun hada akan tsari irin na NATO, don an taba ɗayansu kamar an taba dukansu. Kamar ya kamata ya kasance da ƙungiyar ECOWAS, domin bayan fitansu za su ce kuma to gashi wata 6 mu buƙatar mu akan cewa ƙungiyar ECOWAS din ta samu yancin kanta. Yanzu dun ma ƙofar mu a buɗe akan cewa waɗannan abubuwan da yanzu bayan rabuwar mu da uwar gijiyar mu za a ci gaba, abubuwan da ake kuntata mana a baya in ba za a sake yi ba, muna dawowa cikin ECOWAS din. Dama buƙatar mu yanci na kanmu na iyakokin namu da sama da kasa da ko ina za mu yi, domin magana ce ta al'umma. Daga nan za a fita wani ma gidansu ɗayan yana ɓangaren Niger, ɗaya ɓangaren Najeriya. Misali, ta ina za a raba Difa da Borno misali, da kuma za a ce wajen Katsina kuma da Maradi da sauransu. Iyakoki na kusan kilomita 400,000 ne fa wanda ya hada Najeriya da Niger. Babu yadda za a yi to waɗannan a ce a raba al'umman da tushen su ɗaya kafin Turawa su zo su yayyanke su guntule su. Saboda haka ba za su ce mun bugire ba, domin a kori wata kasa kamar wargijiyarsu, sannan kuma a kawo wata kasa kamar Russia da ake faɗa ko wata kasa daban, ba hujja ba ne zai kasance ku samu yadda kuke so ba. Magana ce ita a samu 'yancin kanku, kowace kasa, ko Rasha ko China ko Amurka, su dai su baku 'yancin su ku yi mu'amala irin na mutunci da mutunci kasa da kasa. Ba za a kuntata wana ba, ba za a ce soji na waje idan suka zo suka jibge sojojin nasu, ko shugaban kasa bai isa ya shiga ya duba menene suke yi a ciki ba. Har ya fi ma inda sojin nan suka kamar embassy, wato kamar jakada, wani ma ya fi kamar jakadar su. To dube-dube ne aka bata a ce masu kasan. So idan su an ji labari akwai wani abun da ba hankalinsu bai ɗauka ba, ya kamata a ce muna son mu shiga mu ga wani irin abubuwa ne ake yi, domin ana tuhuman waɗansu su suna tallafawa.
To ina ga batun zirga-zirgar mutane?
Saboda haka za su ce muna tare da ECOWAS idan abun da mu ba mu so, mu muna so 'yancin kanmu, 'yanci na gaske irin da aka fara a da.
Yaya kuma lamarin zai shafi tattalin arzikin Ƙasashen EAES da na ECOWAS da zirga-zirgar.
Sai dai a ce magana ce kuɗaɗen nasu. Idan kuɗaɗen nasu za su iya su kasance kuɗi irin na daɗin ne, ko za su yi musu yunkuri. Kar a manta abin da takunkumin da aka yi ma ƙasar Zimbabwe, inda aka kasara mata kuɗaɗen gaba. Yanzu kuɗaɗen sefa wanda Faransa ta yi musu renon, kuɗin su ya danganta da kuɗin sefa na Faransa ne, ko ma EU wanda euro nasu ya kasance euro ɗaya zai zama kuma a Afirka kuma kamar rabin shi ne. A da 50, 50 ne franc ɗaya, kuɗin Faransa guda ɗaya ya kasance 50 ne na sefa. To idan an ce sai a raba wannan abun, ta ina ƙasashen da Faransa ta yi musu rano ta su za su makale? Ina za su makale da dola, ko za a gaggauta a tayar da kuɗin bai da yadda a da don ma ba su samu sun tayar da shi ba, ko kuma ta ina za su makale su yi kasuwanci nasu idan aka ce kuɗaɗen nasu ba za su samu ƙarfi irin na sauran ƙasashen da suke cikin ECOWAS?
Farfesa Khalifa Dikwa kenan a wata tattauna.